Sa mai faɗi ce ba siririya ba. Gashin gemunsa ya daidaito saje in ka duba, amma gemunsa mai kauri ne ya lulluɓa fata. Mai kyau launin fari mai jatu ɗanyayye da haske, mai haske duhun dare da jiki ya zarce wata a haske. Dan hasken in ya fito rana son bata da haske, shi ne ke haske rana don haka sai ta rufe jikinta. Karan hancinsa ya miƙe ɗoɗar bai tankwara ba, sannan bakinsa mai yaɗuwa ne ba ɗan ƙanƙani ba. A cikin bakin yana da wushirya mai sa masu duba, su wuce idan ta fitar da irin hasken jikinta. Kyakkyawa mai cikar kyau wa annabi gata gun halitta. Sannan shi baka gane fishinsa a koyaushe gwanina, sai dai wata jijiya da take tashi in an yi barna. Ita ko tana nan tsakanin goshi da idon gwanina. In zauna lafiya fansar ka ubana har uwata. Sannan shi shugaba ƙirji da cikin sun yi daidai, sannan dukkan gaɓoɓin annabi sun daidaita daidai. Sannan shi ba gajere ba ne kira shi tsaka-tsaki dai, shi ne farkon gani a cikin taro ya fasirata. Gashin kan shugaba na cancanzawa yanda ya so, wata rana zai fito da tsawo ya yi dogo yanda ya so. Har ɗaurewa yake koko ya yi kitso sai yanda ya so. In ya nufa sai ka gan shi kamar yayi saisaye har da fata. Kyakkyawa mai cikar kyau wa annabi gata gun halitta. Sannan shi shugaba ya miƙe sambal bai duka ba, bai karkata gun zama ko gun tafiya ko sunkuyo ba. Amma dukkan halitta cikakka ce ba a tawaye ba, mai kyawun jiri kyan sura kai ke ba halitta. Sannan tafiyar Muhammadu ba zai kamata ta ɗan adam ba, domin daga baya ta yi gaba bai zamto ɗaukaka ba. Shi ɗa gaba ɗayansa yake ɗaga sawayensa duba, sannan ba a ganin sahun in baya ta kafa ba. Sannan baya yawan magana in ya zo gun mutane, kuma shi ke fara yin sallama domin shi malami ne. Kuma shi baya zama na sarauta ko ya zartawa ne, to kaji maɗaukakin da ya zarce kowa har a gata. Kyakkyawa mai cikar kyau wa annabi gata gun halitta. Sannan shi ya fi sanya farin kaya shuma gabana, amma yana sanya jakoraye da baki ubana. Haka ma yana sanya kalar yashi ja shugabana, mai kyakkyawar halitta kaji uban duk masu gata. Sannan yana sa turare koko kamshi ya taso, dan kamshin nasa ne daga shi ya fito duk sanda ya so. Zai tashi ya mamaye kowa ya da gasa ya taso, dukkan mu mu shaƙi kamshin yayi ta zama a jiki da fata. Sannan yana hawan doki alfadari har da jaki, koko ya haura kumi duka yanda ya so sarkin saraki. Koko ka gan shi Sarki kan sarkin ya ji kaifi, kuma shi ke ba da labarin mu da yadda muke da zurfi a cikin ƙauna da sansa. Ya ce mun zarce wasu mugata. Kyakkyawa mai cikar kyau wa annabi gata mun halitta. Ya ce mun zarce maza 50 masu zama wajensa, kuma mu ne yayi wa shaida akan sansar ƙauna da sansa. Ya ce mu muna sansa sanda a sannan ba a yinsa. Mun gode ma ma'aiki cikar isa gura mai bajinta. Dan sanda ka je ziyara cikin fadar ka kira ni nima, raudar ka garin Madina a ya gatan duk masu nema. In ka yarda da ni cikin lamarin ka kasa in daina fama, komai ya zam da sauƙi gare ni ka ƙara mun suturta. Ba dan ni ɗin ba dan san da Allah ke a gare ka hadi, da tabbatar da ni a cikin ka kasa in daura sirdi. Na wuce dukkan gudun tafiya in kai ainul muradi, dan girman Fadima shugaba da saitan zuciyata. Kyakkyawa mai cikar kyau wa annabi gata mun halitta. A fagen begen ka in tafi in nausa in ba da rata, kowa ya ji baitukan ya zamto komai ya fahimta. Kai din ne dai gure wata kyau abi ka sai a huta. Shugaba ka tsayar da ni in ta bege kar in takaita. Babana kai ta bashi abin da ya so ya shugabana, mai sansar son ka ne da ta ƙara mai sirri na ƙauna. Tafiyarsa zama da tashi yayi ta kiranka abin yabona, da fa'i ka daɗa gare shi bayan kai kowa ya manta. Da ƙaran shugaba in ta ma yabo kar in taƙaita, da fa'i da ƙara wancan Allah annabi garkuwata. Na zama ban ji gani a cikin ka na bar waigen halitta, ka tsaya min shugabana da ambatan ka mu ƙara gata. Kyakkyawa mai cikar kyau wa annabi gata mun halitta. Zainab ce mai yaban ya ga Adamu jika gun Husaini, shugaba ka kula da ni, shugaba ka tsaya mini, kai ta ƙarar san ka a zuciyata. Shugaba ka kula da ni, shugaba ka tsaya mini, kai ta ƙarar san ka a zuciya.